الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 6 ga watan Sha'aban na wannan shekara ta 1444 da 45 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 16 ga watan biyu shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin babi na 7, wanda a darasi ne gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 1116. A yau insha Allah za mu tashi kan na 1117. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta hadisan da fassara su daidai. Malai cewa na Aisha ta radiyallahu anha annabnata jaunin lamma udkhilat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dana minha qalat: a'udhu billahi minka, faqala: laqad usti bi'azim, ilhaqi bi ahliki. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin an Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, an karɓo hadisin daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare ta. Nana Aisha ta ce annabnata jaunin, tabbas wato ‘yar Jaunu, wata mata daga ƙabilar Jaun, don sunan ƙabila ce wannan mata, lamma udkhilat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka shigo da ita gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayar matarsa, wadana minha, manzon Allah ya kusance ta, ya kusa da ita, ƙala, sai ta ce da shi: a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah da kai ko daga gare ka. Faƙala, sai manzo Allah ce da ita: laqad usti bi azim, lalle kin nemi tsari da mai girma. A wata riwaya, kin nemi tsari da mai tsarewa, da mai kariya. Don haka ilhaqi bi ahliki, ki tafi gidanku. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi din. To wannan hadisi ko ibnatu jaunin, mun karanta hadisin ta a baya ko? Wata mata ce kyakkyawa ƙwaran gaske, kyakkyawa ce sosai. Mijinta ya sake ta, sai wani daga cikin ko mai riƙonta ya ga cewa ba wanda ta dace da shi sai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya talata manzon Allah ita, ya ce manzon Allah in ya aminta zai ɗauko ta ya kawo masa ita a matsayin matansa, ya aura masa ita. Haka kuma shine jagoranci, ya ɗauko ta ya kawo ta garin Madina. Aka yi wa manzon Allah izinin cewa ga ta fa ta zo, aka kawo ta gidan shi inda ainihin aka ajiye ta. Da haka manzala da ya shigo gunta, kafin ya shigo wasu daga cikin mata, a wata ruwayan ma an ayyana ko, saboda yadda suka ga kenta sai suka mata wannan irin huduba, suka ce da ya zo, in kina son ki samu karɓuwa gunsa, kina son ki samu daraja, to ga kalmar da zaki faɗi, ki ce masa: a'udhu billahi minka. Ashe tuggu aka mata ko tarko ne, eh, an naɗa mata ne. Tana faɗa, ashe ita bata san ta jawo wa kanta wato ainihin matsala ba. Da haka tana faɗin wannan kalma, manzala ce: wai lalle kin nemi kariya da tsari daga wanda yake ba da kariya. Ba wanda zai nemi kariyar Allah ya zamana ya taɓi. Da haka ilhaqi bi ahliki, ki tafi gidanku, ki tafi gidanku. To a wancan ruwayar har Allah bai manzala ya umarci Usama ko wanda ya rawaito hadisin, ya ce masa maza ya je da ita daɗi, ya bata wani abu. Wannan sai ya nuna, malamai suka ce a wannan wuri Hadisin ya zo a babin bayani akan saki. Menene shahid ɗin hadisin a wurin nan? Faɗinsa ilhaqi bi ahliki. Malamai suka ce kenan wannan kalmar kaga tana daga cikin kinayoyi, kinaya ce, ba kalma sai kalma ce ta saki sarihiya ba. To amma me ake nufi da ita a nan da manzo Allah ya ce mata ilhaqi bi ahliki? Saki yake nufi. Kai tsaye sai aka ɗauka saki ne. Shi yasa malamai suka ce to wannan kalmar tana iya zama saki da wannan nasi, amma dai sai an tambayi, sai an san manufar wanda ya faɗe ta. Kuma suka kafa hujja da cewa kai tsaye ba za ta zama sakin ba sai da nufin saki a gun shi miji da faɗinta, saboda wasu sun kawo hujja akan hadisin Ka'ab dan Malik, ɗaya daga cikin wa alas salasatil ladzina kullifu hatta iza daqat alaihimul ardu bima rahabat. Mutum uku da ba su je yaƙin Tabuk ba, ba su bi manzon Allah wannan yaki ba, Allah ta'ala bayan manzonsa ya dawo sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya sa aka musu takunkumi, aka hogge su, ma'ana aka sa musu takunkumi cewa kada kowa ya musu magana, kada a yi mu'amala da su, kada a yi musu magana, ko sun ma sallama kar ka amsa. Suka zauna cikin wannan hali na kusan kwana 40, kafin don kwana 50 cif suka yi ko annabi bai musu magana. Duk garin Madina ba mai cinikayya da su, ba mai musu magana. Aka sa manzala sa doka daga Allah. To a ƙarshe ƙarshe wata dokar ta taso daga gun manzo Allah cewa a je a gaya musu hatta matansu ma kar su kusance su, su rabu da su, matansu ma su bar kusa da su. Kaga abu ya ƙara tsanani kenan. To dai lokacin da wannan doka sabuwa ta zo, Ka'ab dan Malik sai ya ce wa matansa ilhaqi bi ahliki, ki tashi ki tafi gidanku, wamkusi hunak, ki zauna can gida. Sai suka ce to ai wannan kalma da Ka'abu ya faɗa yana nufin ta je gida, tunda shi ba sakinta yake nufi ba. Da haka ya amfani da ilhaqi bi ahliki, haka dai ya zo a ruwaya a hadisin, ce mata ilhaqi bi ahliki, irin yadda manzo Allah ya ce wannan mata ibnatu jawnin ilhaqi bi ahliki, yana nufin saki. A can Ka'ab ya yi amfani da kalmar ya gawa wannan matar tashi ki tafi gidanku, ki je gidanku, amma saki yake nufi? Ba saki yake nufi ba, don haka bata saku ba. To amma shi yasa a nan malamai suka tafi akan cewa yana daga cikin irin kalmomi na saki sarihi, inda mutum ya yi amfani da kalmar ilhaqi bi ahliki, in ya ce saki ne ya tabbata, in kuma ya ce a'a ba saki ba ne, nan ma dai ba za a ɗauka a matsayin saki ba. Mun fahimta wannan kenan. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la talaqa illa ba'da nikah wala itka illa ba'da al-milki, rawahu Abu Ya'la wa sahahahu al-Hakim wa huwa ma'lul. Hadisi daga Jabir, Allah ta'ala ya kara yadda gare shi, qala Jabir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la talaqa illa ba'da nikah, babu saki sai bayan aure, ba a saki sai me an yi aure. Sannan wala itika illa ba'dal milki, babu yanci sai bayan mallaka. Hadisi Abu Ya'la ya ruwaito shi, Imamul Hakim ya ce hadisi ne sahihi wa huwa ma'lul. Wasu malamai suka ce hadisin wato ainihin ma'lul ne, ma'ana yana da illa. Amma Imamul Hakim ya ce abun mamaki mutumin da ya ce yana da illa, za a ce yana da illa alhali hadisin ya cika sharuɗan Bukhari da sharuɗan murwayan Muslim. Mun fahimta? Wato wasu fiskoki suka ce hadisi ne wanda yake sahihi, wallahu alam. Ala ayi halin, hadisin abin da yake karantar da mu shine la talaka illa ba'da nikah, babu saki sai bayan aure. Da haka malamai suka ce misali da mutum irin zai sharɗanta ya ce wance in na aure ki, ran da aka ɗaura mana aure to na sake ki a ranar. To in aka ɗaura musu aure, mun gane jama'a, ya ɗan fara saki ya ce na sake ki da zaran an ɗaura mana aure na sake ki. To shin irin wannan sakin akwai shi? Malamai suka ce babu shi, saboda ba lokacin da ya faɗi maganar ba mallakarsa ba ce, bai da ikon ya saka. Don haka bai da ikon ya saka sai bayan ya me ya aura. Mun gane jama'a, sai bayan ya aura. Haka kuma malamai suna kafa hujja da wannan hadisin cewa mutum ne sai ya saki matansa saki ɗaya, ya ce na sake ki, ko ya rubuta a rubuce ni wane na saki matata wance saki ɗaya, sai ba ta takarda. Bayan ya ba ta takardan bai fayi kome ba, sai ya sake rubuta kai na ƙara ɗaya su zama biyu.
Wannan na biyun ya ƙaru? Bai ƙaru ba, don a lokacin da ya yi na biyun ba matarsa ba ce, bai da ikon ya sake ta, saboda me? Bai maido ta ba, ba ta zama matarsa ba. La talaqa illa ba'da nikah, sai an aura tukunna ake sake. Da haka tunda ka riga ka sake ta sake ɗaya, yanzu ba matarka ba ce. Illa iyaka shari'a ainihi ya bar maka ita, kana da wata dama akan ta har yanzu na kome. To shin baka yi kome ba, kana iya afkar da wani saki ya ƙaru? Suka ce a'a, ba zai ƙaru ba, bai tabbata ba, saboda a yanzu ba matarka ba ce, sai fa in ka maida ta kanan in ka ƙara sakinta to ta saku. To irin wannan ne kuma Allah ta'ala ya hana. Allah ce wala tankihuhunna, ainihin wala lita'dhulu alaihinna ko? Ubangiji ta'ala ya hana cewa a sake mai da mace ko ka sake mai da mace ka aure ta don ka kuntata mata, don ka takura mata. Wasarrihuhunna sarahan jamilan, haka Allah ya ce, in za ka rabu da ta, ka rabu ta rabuwa mai kyau. In kuma ka san ka rabu ta rabuwa mai kyau, to kada ka ce kuma za ka ƙara dawo da ita don ka ƙara ƙuntata mata, mana don ka ƙara sakinta, sakin ya zama biyu ko sakin ya zama uku tsakaninku. In kai kome da irin wannan niyya, to fa ka zama cikin waɗanda wato suke saba ko suke izgili da dokokin Allah subhanahu wataala. Wannan kuma zai iya wato ainihin jawo mutum fushin Allah. Allah ta'ala ya sauwaka. Don haka babu saki sai bayan aure. Sannan wala itika illa badal milki, babu yanci sai an mallaka, sai wanda kake mallakan wuyayensa zaka iya cewa na yanta ka, sai ya yantu. Kafin ka mallaki wuyaye baka da yanci ka yanta. Mun gane jama'a? Kadai mai yantawa shine wanda ya mallaka. Bawa ne na wani daban, sai ka bashi yanci, ko ka ce in na sayi wani zan bashi yanci, ko na bashi yanci ka in na saye shi. Ka saye shi, wai ka bashi yanci kafin ka saya. Yanzu kafin ka mallaki damar yanci ka bayar, wancan bai yi ba. Ka bari sai ran da ka mallaka, ka saya, ya zama naka, to anan sai ka bada yanci, to yanci sai ya tabbata. Mafhum? Wannan kenan. Kenan saki yana tabbata ne kadai ga wanda ya auri mace. Wanda bai auri mace ba, don yayi saki, sakin bai yi ba. Nan ana gaya mana sharuɗan tabbatan saki ne. Kafin kai saki ya tabbata, sai fa ka aura. Wani hadisin, kamar yadda muka faɗi, Abu Ya'la ya rawaito shi, Imamul Hakim ya ce hadisi ne wanda yake sahihi. Wa akhrajahu Ibn Majah an Miswar ibn Makhramata mislahu wa isnaduhu hasan, lakinnahu ma'lulun aidan. Haka Ibn Majah ya kawo hadisin, ya yi takhrijin hadisin daga ainihin ɗan Makrama kwatankwacin wannan ruwaya da lafuzan da ya zo a cikin wannan matani na ruwayar Jabir. Sannan ya ce isnadin hadisin mai kyau ne, lakinnahu ma'lulun aidan, sai dai shi ma ya ce ma'lul ne har yanzu. Ma'ana a nan kuma sababin illan shine annahu ikhtalafa fihi ala Zuhri, da aka zo kan Imamu Zuhri sai ruwayan a cikin sanadin sai aka yi saɓani. To wannan saɓanin shi ya kawo mai illa ɗin a sanadin, amma matanin ya ce mai sahihi ne. Mun gane ma'anar maganan? Mutum ba zai ba da ‘yanci ba sai bayan ya mallaka, mutum ba zai yi saki ba sai bayan ya aura. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نذر لابن آدم فيما لا يملك، ولا عتق له فيما لا يملك، ولا طلاق له فيما لا يملك. أخرجه أبو داود والترمذي وصححه، ونقل عن البخاري أنه أصح ما ورد فيه. Hadisi daga Amr ibn Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Qala, Amru dan Shu'aibu yace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, la nazara libni adam illa fi ma yamliku, fi ma la yamliku. La nazara libni adama fi ma la yamliku. Babu bakance ga ɗan adam ga abun da bai da mallakinsa. Bara kai bakance kan abun da baka mallaka ba. Sannan wala itika lahu fi ma la yamliku. Babu da damar yanci ko ba da yanci ga ɗan adam ga abun da bai mallaka ba. Haka wala talaqa lahu fi ma la yamliku. Babu damar saki ga ɗan adam ga abun da bai mallaka ba.
Wani hadisin akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya fito da shi. Haka nan Imam Tirmizi ya fito da shi, hadisi ne sahihi. Sannan an ma cirato daga Imam Bukhari, Imam Bukhari ya ce wato asahhu ma warada fihi, wannan shine mafi ingancin abun da ya zo dangane da saki da yanci. Wato wannan ruwaya da ruwaya ce ingantacciya, ta fi ma wa'ancan ruwayoyi, kuma kaga tana goya wa wa'ancan ruwayoyin baya ne. Mun gane wannan jama'a? Abinda hadisin ke ɗauke da shi shine, baraka ce na yi bakancin, ina bakacin, na yi bakancin kyautar rago ko akuyan da ba mallakanka ba. Misali, in na yi abu kaza zan kyautar da abu kaza, alhali abun ba naka ba ne ba. Baka bakance akan abun da baka mallaka ba. Kowane iri, gida ne, mota ce, duk wani abu na amfani da kai bakancen taƙarrubi da shi, ba da shi don Allah. Idan wata buƙatar ka ta biya, to ko da buƙatar ta biya, wannan bakancen ɓacicce ne. Me yasa? Don ka yi shi kan abun da ba mallakar ka ba. Mun gane wannan jama'a? Amma da abu mallakan ka ne, kana da wani ɗan maraƙi ƙoshikke wanda kake kiwatawa, sai kai wa Allah alƙawari, ya Allah, in na samu, in matata ta haifu lafiya, bayan ragon suna kuma na yi bakancin zan yanka wannan ɗan maraƙin don godiya gare ka. Misali kenan ko? Shikenan ta haifu lafiya ta sauka, shikenan sai ka cika wannan bakance naka. Ya sai ka yanka ɗan maraƙi, sai ka raba naman a ci fi sabilillah. To in ba naka ba ne ba fa, baka da wannan dama saboda baka mallaka ba. Ba za ka ainihin cika ka ce ka je ka ce wa mutum ɗan maraƙin kan nan kullum ina ganin sa kuma na yi bakance a kansa, da haka sai na yanka shi ba. A'a, mallaka ka ce ba taka ba ce, in dai kai ba alan guru ba ne. Eh, da haka ba ka ainihi bakance kan abun da baka mallaka ba. Sannan wala itika lahu fi ma la yamliku, baka yanta bawan waninka wanda ba naka ba. Haka kawai mutum na da bawansa, ka ce na yanta shi ko na kaza. Ta ya za ka yanta abun da baka mallaka ba? Ba naka ba ne, to baka da damar ka ba da yanci. Mai ba da yanci shine wanda yake da mallaka. Mun gane jama'a? Sannan haka saki, wala talaqa lahu fi ma la yamliku. Baraka ce wani kai matanka nan ta fita cika fitina, na saki, na saka ma ita ba. Duk fawanka akan mutum. Mafhum? Baraka saka mishi wannan mata din ba, sai dai ka bashi shawari. Allahumma illa sai alkali, kamar yadda malamai suka ce ko hukuma kenan, alkali idan akwai dalilai da ya kamata a sake ta, wannan suna iya bata, suna iya saki, yana iya saki shi alkali. Amma haka kawai ordinary mutum ka ce kai na saki matarka don tana walar da kai, na sakan ma matanka don kaza, matarka ce, a'a, to bata saku ba. Da haka shi miji shike da me mallakan ya saka, in ya saka ta sako, amma in bai saka ba, ma'ana shi ko wakilinsa, in wakilinsa ne wannan shi yana matsayin shi kenan ko wakilinsa ya wakilta ya ce to wane ka je matan nan in abu ya gagara, in kuka sulhu ya gagara a wurin, na baka damar in saki ka ga ya saki ka saka shi ya tabbata. In ya je in ya saka a madadin ka ya saka, sakin ya tabbata. Mafhum? Ko ka ce wane ka je ka rubuta saki ɗaya wa wance ka bata, in ya rubuta ya bata ya shiga hannunta, ba kai saka zo ka ce ai ba kai ka rubuta ba, wakilinka ne. A shari'a ya tabbata. Amma in ba wakili ba ne ba, ba kai ka wakilta shi ba, ba yadda za a yi je saka ta saku. Da haka wala talaqa lahu fima la yamliku. Mutum bai da daman ya saki abun da bai mallaka ba. Wannan hadisi Imamu Tirmizi, Imamu Abu Dawud ya fito da shi, Imamu Tirmizi ya inganta shi, kuma ma ya ce wannan shine abu mafi inganci, in ji Imamu Bukhari cikin wannan maudu'i ko wannan babi din. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal rufi alqalamu an thalathin, an thalathatin, anin na'im hatta yastayqiza, wa anis saghiri hatta yakbura, wa anil majnuni hatta yaqila aw yufiqa. Rawahu Ahmad wal arba'atu illa at-Tirmidhi wa sahahu al-Hakim wa akhrajahu Ibn Hibban. Hadisi daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya kare da gare ta, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami daga mutum uku, akan mutum uku. Anin na'imi hatta yastayqiza, kan mai bacci an ɗauki alƙalamin rubuta laifuka a kansa sai ya farka. Mana duk laifin da ya aikata, ka ganka kana sata kana bacci, ka ganka kana zina kana bacci, ka ganka kana Ka yi damfari wani, mafhum? Duk wasu abubuwa da kai kana bacci ko kuna bacci, ka juya, ka juya, ka dundi wani har ya mutu, kana bacci kai ma baka sani ba, ko ka mai kafa, aiki ya same shi ko, mafhum? Ko abu makamancin wannan, mai bacci ba a kama shi da laifi akan wannan. Wani saghir hatta me yakbura, haka ɗan ƙaramin yaro da bai da hankali, bai balaga ba, shi ma an ɗauke alƙalami a kansa sai ya girma. Wa anil majnuni hatta yaqila aw yufiqa, haka mahaukaci har sai ya dawo abin nan, wato ya dawo cikin hankalinsa ko kuma ya farfado in su ma yayi misali, a lokacin ne alƙalami zai dawo kansa. To malamai suka ce misali anin na'imi hatta yastayqiza, da aka ce rufi'atil qalamu an salasatin, wani irin alƙalami aka ɗauke? Alƙalamin rubutun lada da ainihin zunubai duka, ko kuma ɓangare ɗaya ne? Zance mafi inganci ɓangare ɗaya ne, ɓangaren laifuka ne, ɓangaren laifuka ne. Mun fahimta? Ɓangaren laifuka, mai bacci, yaro da mahaukaci, duk Allah bai kama su da laifukan da suka aikata a wannan hali nasu duka. In mai bacci ne sai ya farka, in yaro ne sai ya balaga, in mahaukaci ne sai mai ya farfado, abuna ya yi hankali, hankalinsa ya dawo jikinsa, ya warke. To yaro ƙarami, dalilai sun nuna dewa wanda malamai suka ce idan yaro ƙarami ya aikata laifi, Allah ba zai kama shi ba, amma inda zai aikata aikin lada, wannan ladan tana nan. Mun gane jama'a? Misali, yaron da bai balaga ba sai ya je sallah mai kyau, ɗanka ka koya masa, ka ja shi kwaje kai sallah mai kyau. Na'am, a yanzu ba shi da mai littafi da za a yi rekodin, za a rubuta masa wannan ladan sallan, amma ladan sallan na nan. Mafhum? Wa za a rubutawa? Iyayen. Kamar yadda wata ran wata ta daga ɗanta ƙarami a ainihin aikin haji, ta ce, "Ya Rasulallah, ali haza hajji? Wannan ɗan jariri, wannan yaro ƙarami, in yi haji ne aikin haji da shi, gashi ƙarami ne, shin yana da ladan aikin haji?" Manzala ce, "Na'am, walaki ajar." Ƙwarai ko, aiki la hajjinsa yana nan kuma, amma ladan naki ne. Ma'ana yanzu bai da littafi. To amma wannan fa wai bai sauke masa farilla, hajjinsa na farilla ba. Dan da ya balaga ya samu dama zai zo ya aikin sa na me? Na farilla. Amma in yayi aikin, aka yi aikin da shi, za a samu wannan lada din. Amma da zai yi wani barna na haddi fa, ba za mai haddi ba. Mafhum? Kuma Allah ba zai rubuta mai lada abin nan zunubi ba, saboda yana ƙarami. To wannan aka ɗauke na rubuta zunubai sai nan da mutum ya balaga. Kun ga rahamar Allah kenan jama'a. Haka wata ran akwai wani ɗan Bayahudi, malamai suna buga misali da shi akan wannan Bayahude, wato yaron ɗan wani Bayahude ne, makwabta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da nisa gidansu da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zauna da Yahudawa a Madina. Da haka yaron kullum yana son shiga gidan Annabi alaihi salam, yana yi masa hidimomi, har Annabi ya shaƙu da yaron. Sai Annabi ya kwana biyu uku bai ga yaron ba. Wata ran sai yake tambaya, sai aka ce a yaron bai da lafiya, shi yasa kwana biyu bai shigo ba. Annabi da kansa ya tashi da rakiyan wasu sahabbai ya je gidan, ya sallama, aka mai iso, ya je kan yaron, ya ga tabbas yaron jikinsa ya tsanani. Sai Annabi ya tallata masa musulunci, ya ce ka musulunta. Annabi ya tallata mai musulunci. Duk sanda Annabi ya ce masa ka musulunta, sai ya juya sai ya dubi babansa. Baban shi na gefe, ba Yahudi. A ƙarshe da yake yana da rabo, sai baban ya ce masa, "Ya gulam, ati Abal Qasim, ya kai yaro, kai wa baban Kasimu da'a, ka musuluntan." Nan take yaro yana sai aka ga farin ciki a fiskansa, sai kalmar shahada, sai musulunta. Ba a je ko ina ba kuma sai ya rasu. Annabi sai kama gode wa Allah, ce, "Alhamdulillah, laqad anqazahu Allahu minan nar." Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Allah ya tsiratar da shi daga wuta. Mun gane wannan jama'a? Allah ya tsiratar da shi daga me? Daga wuta. Bai gama balaga ba, amma gashi musulunci da yayi sai ya karɓu a gun Allah. Mun gane wannan jama'a? Sai ya zama ya mutu musulmi. To kaga wannan ashe in dai aikin alkhairi ne yaron yayi, wannan alkhairi na samun shi, ma'ana yana tabbata. Rufi'atul qalam akan abin da shafi laifuka ne. Wa anil majnuni hatta yaqil, mahaukaci shi ma sai ya warke. Shi yasa mahaukaci in dai ana control ɗinsa, ana kiyaye shi, shikenan duk barnan da yayi a bisa Wato rashin sanin masu shi ƴan uwansa, ba za a hukunta ba. Amma idan kisa ya je misali da saken danginsa, malamai suka ce to wannan fa za a biya diya akan dangi, diya akan dangi ne inda saken su ne. Misali dama an san mafaɗaci ne, mahaukatan iri-iri ne ko? An san mai duka ne, an san yana ainihin iya ɗaukan makami ya bi mutum da shi, kuma sai aka ƙi kulawa da shi. To ƙin kulawan ya zama sake ne ko ga su dangi da kuma hatta hukuma. Shi yasa in har yayi ɓarna, an riga ku an san irin kalar haukansa ta ɓarna ce dama, to fa wannan ɓarnan tana tabbata duk da mahaukaci ne. Amma akan suwa horon yake? Akan danginsa. Idan sakin hadda na gwamnati ne, dangi akan raba musu su da gwamnati su raba. Mun fahimta? In ba za su iya biya duka ba, sai a ce to gwamnati za ta ɗau kaza, kuma za ku biya kaza, saboda kowa ya ji, don kowa akwai sakensa a ciki. To wannan kenan. Sannan malamai suka ce to a nan an ce anil majruh hatta ya'qil. Ina misali mutumin da yake, in mutum mahaukaci ne, hauka irin wannan, sai ya ce na saki matata, sakin ya saku? Bai saku ba, in dai hauka ce, bai saku ba, saboda ba a kama, ba a hukunta mahaukaci da abubuwa da ya yi su na wato ainihin na magana ko na furuci. To sai aka ce sakran, misali mutumin da yake buge, shi ma za a ce duk abun da ya aikata a sanda yake buge hukuncinsa ɗaya da mahaukaci? Wasu malamai sun sa shi akan ƙarƙashin wannan. Mun fahimta ko? Wasu malamai suka ce lallai duk da cewa shi buguwa iri biyu ne. Idan buguwa mutum ya bugu ne da abu na halat, ko ya bugu ne da wani abu da aka bashi ta hanyar bai sani ba, bai san abun buguwa ba ne ba. Wataƙila haka kawai iri yadda gayu suke, kai baka sani ba, sun haɗa kayan shan su, suka zo suka baka ka sha, kai ma lemu ne kai kake gani, kai baka sani ba, sai ka fita hayyacinka har ka koma gida, kai baka san ma ka bugu ba, don baka san ka sha wani abun buguwa ba. Sai ka je kai wani abu kace na saki matata, ka sha abun da kai baka san yana bugarwa ba, ko an ma tsure ko an tilasta ka ka sha misali, ko ma abinci ne ka ci, saboda yanayin jininka bai je da abun ba, sai ya fidda kai hayyacinka, kai baka sani ba, kuma abun halal ne misali. Mun gane wannan jama'a? Irin wannan ittifakan duk malamai sun tafi akan sakin duk abun da mutum ya yi a wannan hali bai da laifi, ba a kama shi. Mun gane wannan? Amma in mutum ya bugu da abu wanda ya san dama yana bugarwa, kawai shi ya saya ya sa, ya san ya sha ne don ya bugu, kuma sai ya bugu, sai ya je saki matansa, ya matsayin wannan sakin yake? Ya jama'a, a wannan wuri malamai sun kasu kashi biyu. Malam ya ce yayi. Mun gane ko? Sun kasu kashi biyu. Wasu suka ce yayi din kamar yadda malam ya ce, wasu suka ce yayi. Daga cikinsu akwai sahabbai da yawa, akwai jamhur da yawa daga cikin sahabbai wanda suka tafi akan yayi din, saboda ai abu ne dama an ce masa haramun ne, ya sani. Abu ne kuma an san dama in an yi shi yana iya jawo faɗa, yana iya jawo a yi zina, yana iya jawo a yi sata, buguwa ba duk tana iya jawo wayannan ɓarnaruka da kisa duka. Kuma shari'a duk an yadda mutum ko da a buge ya je ya yi kisa, wannan hukuncin za a yi masa. Mun fahimta? Mutum in ya bugu ya yi kisa, wannan hudud za a yi masa wannan haddi na kisa. In ɓangaren abin da ya shafi abin nan diya ne zai biya. In ɓangaren abin da ya shafi ba a yafe ba, kashe shi ne za a yi, za a kashe shi. Mutum ya sha abun buguwa sai ya je ya yi zina, za a mai haddin zina. In ma'auraci ne a jefe, in bai taɓa aure ba a mai bulala 100. Mun gane? To sai ake magana akan abubuwan da ya zantar na magana fa, kamar irin su saki ɗin, mafhum? Kamar irin su ƙulla ciniki misali, kamar irin su ainihin sai da kayansa. Wani yana iya buguwa kawai sai ya zo ya ce gidan man nan nashi ne, sai ce na sayar ma gidan man nan, nawa? 50,000, kawo kuɗin. Daɗin buguwa ita sa sai da gidan man nan 50,000 misali kenan. To cinikin yayi. Mun gane wannan? Na'am, a ɓangaren malamai suka ce a ɓangaren abun da ya zantar na baki ba za a kama shi da su ba. Duk cinikin da ya ɓacicce ne, duk wani kalmar da ya faɗi ta saki ko ta wani abu ɓacicciya ce, shari'a ba ta la'akari da wannan. Wasu akan haka suka tafi, wasu kuma da yawa sun tafi akan sakin ya faru kamar yadda muka faɗa ɗazu. Amma lalle malamai suka ce yadda aka ce misali akan hukunta mutum da hadduka da ayyuka da ya aikata, ba magana na abun da ya kula da baki ba, irin su ciniki, irin su saki, mafhum?
In dai aikata wani sabo wanda yake dama sabon yana da tsarin haddinsa a buge, to za a yi masa wannan haddi. Amma in ya saki bara a kama shi ba akan wannan sakin. To akan maganan take. Mun gane wannan jama'a? Akan maganan take. Kamar yadda muka faɗa, in kuma asalan dama abun ɗura masa aka yi, tilasta shi aka yi ya sha, ko ma abu ne na halal ya ci sai ya bugar da shi, dama kai tsaye duk malamai ba su saɓani a kai ba, wannan in ya zantar da saki ko wani abu bai yi ba. Wallahu alam. Kenan mutum ya kiyaye ko? Kada mutum ya ga wasu maluma sun tafi akan cewa sakin bai yi ba, mutum ya je ya bugu kuma ya saki matansa. In aka ce bata saku ba, wani an ce kan saku, a zuwa alkali ya ce ta saku, shikenan kuma zai amfani da hukuncin abin da wasu suka faɗi da dalilansu. Mun gane wannan? Kuma ta saku, sai kaga ya jawo kansa fitina. Abun da yasa wasu malamai suka ce bai kamata a kama shi da abun da zai cutar da shi ya cutar da waninsa ba, saki zai cutar da shi, zai cutar da waninsa. Haka ne kulla ciniki ko kyautar da dukiya. Haka kawai mutum ya bugu sai ya zo ya ce ya kyautar da duk kuɗinsa ko duk gidajensa, ya kyautar da su, ya kyautansu, aka ce kyautan ba ta yi ba. Mun gane? Saboda abu ne da zai ya shafe shi kuma ya shafi waninsa. Amma inda zai bugu din sai ya je ya yi zina, wannan kansa ya jawo wa. Kamar yadda muka faɗa, haddin na nan kansa. Inda zai bugu sai ya je ya sata, haddin na kansa. Inda zai bugu sai ya je ya yi kisa, wannan haddin yana kansa. Mafhum? To kaga wannan abubuwan da suka shafe shi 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 kadai, shari'a bata ɗauke a kansa ba. Da haka da aka ce rufi atil qalam an salasin, da a ciki aka ce wa anil majnun hatta ya aqila aw yufiqa. To a nan mutum sai ya kula da kyau, hauka, asalin hauka da makamantan abun da ke haukata mutum ya fita hayyacinsa, haddasu a ciki. To amma a wurin sauran wanda ba hauka ba, akan hukunta mutum da ayyukan da ya aikata, tunda abun buguwa ya sha, kai tsaye ya san kan ya sha dama an hana. Kan ya sha ya san dama in ya shan sha ɗin zai iya fidda shi hayyacinsa, sha ɗin zai iya sawa in shari'a ta kama shi a masa bulala, a masa haddi, ko a jefe shi misali, ko in zina yayi misali, in shan ya ja masa zina. To don haka mutum sai ya kiyaye don kada ya fada cikin abin da zai jawo masa, ya zai jawo ya zama ya zo yana nadama. Wannan hadisin Imamu Ahmad da mutum huɗu suka fito da shi, banda Imamu Tirmizi, sannan Imamu Hakim ya ce hadisi na sahihi, haka Imam Ibn Hibban shi ma rawaito shi. A gaba mala ya ce babu raja'ati, babi da ya zo akan bayanin komi. An gama maganar saki ko? Saki da hukunce-hukuncensa da kuma wato da suke ɗamfare da shi. Saki, kalmominsa, lafuzansa, da kuma yadda yake da ɓacecce cikinsa da ingantacce a cikinsa. Sai maganan kome. In an ce kome shine mai da mace da aka sake ta saki ƙasa da uku. Ya hukuncin yake? An Imran ibn Hussein radiyallahu an annahu su'ila an rajulin yutalliqu thumma yuraji wa la yushhid, faqala: ashhid ala talaqiha wa ala raja'atiha. Rawahu Abu Dawud hakaza mawqufan wa sanaduhu sahih. An Imran ibn Hussein, an karɓar hadisi daga Imran ibn Hussein, Allah ta'ala ya kara masa yadda, annahu su'ila an rajulin, an tambaye shi dangane da mutumin da yutalliqu, yake saki, thumma yuraji'u, sannan yayi komi, wala yushhidu, amma bai kafa shaida. Me hukuncin mutum a gida ya saki matansa a ɗaki? Mun fahimta? Nan take ya mai da ita a ɗaki ba wanda ya sani, ya hakan yake? Shikenan Imran ɗan Hussein sai ya ce, faƙala, sai ce: ashhid ala talaqiha wa ala raja'atiha. In ka saki matanka ka mai da ita, to duka biyun ka sa shaida. Mun gane jama'a? In akwai takarda a rubuce, to ka rubuta sakin da komen. In ba takarda a rubuce ba ne, to lallai ka shaidarwa shaidu, waliyinta, iyayenta, su san ka taɓa sakinta saki ɗaya, akwai saki tsakani. Mun gane wannan? Kar ku ɓoye wannan sakin a tsakaninku kaɗai. In kun yi haka kun saba wa karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in har sakin ya riga ya afku, to a sa me? A sa shaida an saka, an mayar. Waɗanda suka shaida an sake, a shaidar da su an mayar. To yanzu an san matsayin da yake tsakanin ku kenan, an san akwai saki ɗaya. Kun gane jama'a? Saddu zari'a ne wannan, wato tare barna ne ko toshe kofan Barna ne, ko toshe kofan fadawa barna ne. Don shi zuciya kullum, inna nafsa la'amaratun bisu. In babu shaidarwa, a je a zo, akan iya zuwa wani matakin da za a yi zaman haram, wanda inda akwai shaidu ba za su su bari ba. Mun gane jama'a? To amma in aka shaidar fa, to magana ta kare, an riga an toshe wannan ƙofa. Su da kansu bayan da za a yi, Allah ya sauwaka, a ce saki ya afku tsakanin su har uku, a zo mata tana cewa ya sake ni, miji yana cewa ban saka ba, ko ita ta tana cewa bai sake ni ba, miji yana cewa na saka. Mun gane? So dai waƙa na faruwa ai ko? Kaga an samu hatsaniya, mace tana cewa wallahi saki uku ya min, miji so yana cewa wallahi saki biyu ne, ai ya taba min, ya kuma taba min, gashi yanzu yayi na uku. Miji ya ce ƙarya ne. Wannan duk rashin shaidarwa ne. To irin wannan ƙofa ake so a toshe. Shi yasa shari'a ta ce ashhid iza tallaqta, in ka saka ka shaidar, haka in ka ku'i kome ka mayar ka shaidar. Wannan shine karantarwan musulunci. Da haka wani hadisin Abu Dawud ya rawaito shi kamar haka mawqufi, sannan sanadin hadisin hadisi sahihi ne wanda yake ingantacce. Ma'ana ana son sa shaida a wurin in an yi saki, ana son ko ana son kuma sa shaida in aka yi kome. Haka wa akhrajahu al-Bayhaqi bi lafzin anna Imran ibn Husayn radiyallahu anhu su'ila amman raja'a imra'atahu wa lam yushhid faqala fi ghairi sunnah falyushhid al-an. Zawazad at-Tabarani fi riwayatin wa yastaghfir Allah. A wata riwaya da ainihin Imam al-Bayhaqi fito da ita da lafazin cewa daga Imran dan Hussein din, Allah ya kara masa yadda, an tambayi Imran dan Hussein aka ce masa menene hukuncin mutumin da raja amra'atahu, ya maida matarsa kan aure bayan ya sake ta yayi komenta, amma walam yushhid, bai kafa shaida ba, me hukuncin wannan komi? Fa qala Imran dan Hussein ce sai ya ce fi ghairi sunna, wannan ya saba wa sunna, ma'ana bai shaidar ba, to yayi abun da sunna bai ta karantar ba. Don haka maza a gaya masa fal yushhidil ana, ya sa shaidu yanzu. A je a gaya masa ya kira wakilinsa ko waliyinta ya ce to fa wance rana kaza ga watan kaza saki ya shiga tsakaninmu da ita, sannan kuma na mai da ita a ranar ko a date rana na kaza da kaza kafin ta gama idda a sani. Ya je ya kankare wannan laifin da me wato faɗan ko da sanya shaida ɗin, in ji Imran ɗan Hussein. Wa zada Tabarani fi riwayatin, a wata riwaya Imam Tabarani ya daɗa da cewa wal yastaghfir wa yastaghfirillah, kuma ya nemi gafaran Allah, yayi laifi kenan. Kenan kada mutum ya saki matarsa ba a sani ba, ya mai da ita ba a sani ba, hakan saba wa sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun gane jama'a? Kafaran wannan abun nuna abu da suke nuna mana sakin ya riga yayi fa jama'a, kuma komai shi ma me ya riga yayi, amma an yi me, an yi laifi, an saba wa sunna. Mafhum? Don haka wajibi ne a yi ƙoƙari yadda za a dawo kan hanya. Don haka nan take in mutum ya yi wannan, sai daga baya ya ji ai fato ga yadda ake, to ya yi sauri ya sanar, ma'ana ya sa shaida, ya shaidar na saki matata saki ɗaya, akwai saki ɗaya tsakaninmu da ita rana kaza ga watan kaza, sannan na mai da ita a ranar ko kuma a date mai rana kaza da wata kaza. To an san kome ya afku kafin a gama ita, sannan kuma an riga an shaida cewa akwai saki ɗaya tsakaninka da ita. Don haka nan gaba shaitan bai zai amfani da wata dama ku zo ku aikata abin da ku yi zaman da shari'a ba ta yadda ba. Imran ɗan Hussein ya ce dole ya shaidar, dole kuma me ya yi ta istighfari don ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wani ibn Umara radiyallahu anhuma annahu lamma tallaqa imra'atahu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Umara murhu falyurajiha, muttafaqun alayhi. Hadisi daga dan Umar, shine Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa. Annahu lamma tallaqa imra'atahu, lokacin da Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, baban shi Umar radiyallahu anhu ya ji labari, kuma sai ya zamana ya sake ta tana mai jini ba a tsarkake ba. Nan take Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce wa babansa, ya ce wa Sayyidina Umar, murhu, je ka umarci ɗanka Abdullahi, falyurajiha, ya mai da ita. Ashe yana daga cikin haƙƙin kome, ko da mutum ya yi saki uku a kalma ɗaya, don wata ruwaya ta nuna hakan ya yi, Abdullahi dan Umar ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, ya saki matarsa tana jini. Duka waɗannan abubuwa da aka yi su sun saba wa karantarwa. Shi yasa sai ya zama na saki ɗayan aka mai da shi, aka ɗauke shi a matsayin abu na uku a kalma ɗaya, aka manzo Allah ya hukunta da cewa saki ɗaya ne. Sannan kuma nan take manzon Allah ya cewa baban shi Umar ya mai umarni da ya mai da ita. Mun gane jama'a? Ya mai da ita ta ƙarisa jininta, sannan ta ƙara yin wani sabon jinin, ta yi tsarki. Sai manzon Allah ya bashi zaɓi daga nan, in ya ga dama ya ci gaba da zama da ita, in kuma ya ga dama ya saki. Yana daga cikin kome ko dama na kome, in mutum ya saki matarsa tana jini, to lallai ya yi ƙoƙarin mai da ita da wuri, don ya saba wa mai sunna, ya saba wa shari'ar musulunci. Ba a sakin mace tana mai tana jini. Sannan yana daga cikin sakin bid'a, mun karanta a baya a cikin babin da muka fita, mutum ya saki matansa a tsakanin jini da jini wanda ya sadu da ita a wannan lokaci. Dole ya bari tukunna ta yi jini, mafhum? Sannan ta yi tsarki. A tsarkin da bai taɓa ta ba, in yana so ya sake ta saki na sunna, to sai ya sake ta a wannan lokaci. Shi yasa a saki in akwai saki na bidi'a wanda yake ya shafi lafuzan da aka yi amfani da su, akwai saki na bidi'a wanda yake ya shafi irin lokacin da aka yi sakin. Akwai lokacin da in mutum ya saka, sakin zai zama na bidi'a. Akwai irin lafuza, kalmomin da mutum ya amfani da su a wurin saki, sakin sai ya zama mai saki na bidi'a, saki da aka hana yinsa. Mafhum? Da haka in mutum ya saki matarsa tana jini, irin wannan lokaci ya gaggawa mai da ita. Haka umarnin manzo Allah ya zo kan Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kare da gare shi, shi da babansa. Don haka waɗannan abubuwa a wurin kome dole a kula da su. Kome ba a yin sa haka kawai a shaidar, mafhum? Sannan kuma haka kamar da an yi saki a shaidar. Sannan kuma kome akan yi shi ga sakin da yake ƙasa da uku duka. In dai saki ƙasa da uku ne, to akwai daman a yi kome. Sannan kuma haka kuma in aka yi saki a lokacin da ake cikin jini, sakin da yake ba na uku ba, watakila lafazi ɗaya ne, abunan saki ɗaya ne ko saki biyu ne, to maza shari'a na umurtar mutum ya saurin mai da ita. Mun gane maganar jama'a? Kai tsaye akan umarci mutum, an ji mutum ya saki matarsa kuma tana jini. In saki na farko ne, sakin ya afku ɗayan. In na biyu ne, sakin yana nan a na biyu, amma fa dole ya dawo da ita da wuri. Mun gane jama'a? Ya dawo da ita sai ta yi tsarki. In ya so ya ci gaba da zama da ita, in ya so kuma ya karisa na ukun, shi kenan. Mafhum? To waɗannan su ne ƙa'idodi ko sharɗa da abubuwa da ya kamata a kiyaye wajen saki da kuma kome. Allah ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.